Masu kallon da sauraron mu, barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri da muke gabatar muku na shahararrun mutane a cikin al'umma. Kamar yadda kuka sani, shirin yana bin wanda Allah Subhanahu Wata'ala ya ɗaukaka su cikin al'umma, ya fito da su, suka fito fili aka gansu, ba don komai ba, don kuma ku ɗauki izina, ya zama to kun samu wani abu wanda zai ku tsaya da ƙafafuwanku domin dogaro da kai. Kar ka tsaya a gefe kana kallon wannan ya zo ya wuce, wannan ta zo ta wuce, ko kuma ka yi karatu ga takardu a hannunka kana tsaya sai gwamnatin ƙasar ka ta baka aiki. Ko ban ce komai ba, kun ga wanda muke tare da shi, mun yi babban kamu yau a garin Abuja. My brother, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aka ji jama'a?
Alhamdulillah.
So muna
Assalamu alaikum masu kallon mu na wannan shirin.
Yeah. So shirin Tilawa TV yana bibiyar duk irinsu waɗanda suka zamanto matasa, musamman waɗanda suke ba da gudunmawa a cikin al'umma. Wannan shiri ne nasu kuma naku. A my brother, kafin in shiga cikin shirin ka'in da na'in, kowa idan ya ganka ya sai ya ce sarkin mota na farko a ƙasar Hausa.
Haka.
Muna so ka gabatar mana da cikakken sunan da kuma tarihi a taƙaice.
A taƙaice sunana Dr. Ali Muhammad. Ni asali na ɗan Adamawa ne, amma kuma ni haifaffen Abuja ne kuma na girma Abuja. Wanda kuka sani a Sarkin Mota, na fara wannan kasuwancin da nake a shekara 2018. Kuma abin da ya sa na fara sana'ar mota, san da nake wa mota. Sai na gani in dai zan fara kasuwanci, babu abin da ya kamata in yi illa mai da sannan kuɗi. To abin da ya sa na fara harkar mota kenan. To a taƙaice shine Sarkin Mota.
To jama'a, kun ji wanda ake kira da sarkin mota shine Dr. Aliyu Muhammad, sarkin mota na farko.
Kamata dilolin nan in san su, su sani. Sai na ce kai, ba zan ma kawai dinga tura motoci ba. Duk motar da zan ɗaura sai an kawo min, na ganta, na hau, na tabbatar da lafiyarta, sannan ni in ɗauke hotonta. To kaga yanzu motar ba nawa ba ne ba, assuming naka ne. Shi sai kawo min, ni sai in ɗauka hotonta, sai in yaɗa. Duk inda hoton motar nan ta je, dole a dawo wajena, ba za a iya zagaya ni ba because ni na ɗauka hoton motar. Ba za a iya gano waye asalin mai motar ba.
Da gaskiya ne.
Saboda hoto na aka gani, so dole a dawo wajena. So kaga haka na yi securing kaina kenan. So ina haka yanzu mutum ya kawo min ɗauka in yaɗa, ko ta ji ko ina sai kaga an dawo mun.
Tun da kai aka gani.
Eh, amma kuma lokacin da wannan zai tura mun hoto ko in yaɗa, kilan ya tura ma wani, ya tura ma wani, wani sai ga wani ya ce, "Ah, na san waye mai motar nan." Kaga an zagaya ni kenan. So a haka a haka ne muka zo muna buga-buga har mutane suka samu suna, diloli kenan. Sai suke kira na da Sarkin Mota because in suka kawo mun mota sai kaga a taƙaice an siyar. Sai su dinga tambaya na ya ake ina sai da mota. Ba wani abu ba ne ba, kawai ne na yi tunani ne, yanayin tsarin kasuwancin Yadda nake tura musu.
kasuwancin da ka yi.
Sai kaga yanzu ina nan Abuja amma na san dila a Akwa Ibom, wani a Anambra, ba mu taɓa haɗuwa ba, amma daga group ɗin nan muke ɗan ture-ture, ya sani na san shi. Kaga na ina da mutane a ko'ina kenan.
Ai wannan sata amsa ne, ba ƙaramin sata amsa ba wallahi. Duk wanda ya ji wannan tsarin, ba ina muku magana akan mota ba, duk a harkar ka in ka tsaya da kyau da kwakwalwar da ka ɗauki wannan tsarin da Sarkin Mota ya baka, wallahi za ka ci gaba a rayuwarka. Kuma sannan akwai kalmar da ya yi wanda ni ma zan na ƙara da ita, shine idan kana harka da mutane, kana harka da wannan, kana harka da wannan, kana harka da wannan, a cikin waɗannan mutanen baka san wane ne sanadiyyar shi Allah Subhanahu wataala To ya zama wajibi ku tashi.
zai ɗaukaka. Haka. Haka.
Masu kallon da sauraron mu, za mu ɗan tsakar a nan gurin kafin mu ci gaba. Ku biyo mu. Masu kallon da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na zaƙaƙuraru, wato waɗanda suka yi shura suka shahara a cikin al'umma. Kamar yadda na faɗa da farko, muna kawo muku ne domin kai ma kai ma kanka faɗa, kai ma zuciyarka faɗa, ka tashi cikin kashi kaɗai aka baka da shi Ya ishe ka. Shi yasa muke kawo muku irin waɗannan bayan Allah wanda Allah subhanahu wataala ya fito da su cikin al'umma aka san su, su kawo mana yanayin da suka yi faɗi tashi da taro sisi har suka zama abin da suka zama. Kai ma mai kallo na, ke ma mai kallo na, wallahi biki makara ba. A yanzu nan kika ɗauki tsarin nan da sarkin mota ya kawo, so za ki ga inda za ki kai. A sarki, sai muka ga rawani da kunnuwa, gashi can a ƙasa ana cewa sarki sarki, sai kuma muka ga gashi a zahirance.
Insha Allah. An zama sarki.
A ya aka yi wani guri wa za mu iya cewa naɗin ya fito daga Adamawa ne ko Ilori ko ya abin da ke a
Daga kasan ita Daura ita ce tushen Hausa.
Tushen Hausa. Daura mace.
Daura ma ita ce tushen Hausa, saboda ita ce Bayajidda ya zo ya zauna har ya aka fara masarautar 'ya'yan shi, wasu Hausa bakwai, wasu Banza bakwai.
Masarauta.
So sarautar daga Daura ta fito. Daga masarauta ne mai girma, mai dimbin tarihi.
Kwarai kuwa.
Kuma ina miƙa godiya ga sarkin Daura, Dr.
Daura.
Alhaji Umar Faruk Umar.
To alhamdulillah, kun ji dan akwai tambayar da aka yi cewa yaya naɗin. Naɗin, na ce ai babu yadda za ka ga naɗi sai an naɗa.
Gaskiya.
Wannan shine a taƙaice tarihin wannan naɗi.
Sarkin ba sarki ne ba.
Eh,
Sarki sarki ne.
So daga ƙarshe kafin mu karkare, muna son mu samu wasu shawarwari a taƙaice wanda za ka ba youth da matasa, musamman kan dogaro da kai.
Ni fa shawara ɗaya zan ba da. Kuma ina ganin wannan shawaran in mutum ya riƙe za ta taimaka mishi sosai. Na farko, ita kasuwanci komai ba kuɗi ba ne ba. In ka ce kawai kuɗi, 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 kuɗi ka sa a gabanka, za ka yi missing opportunities da yawa. Bari in ba da reference to myself. Bari yi amfani da kaina as example. Akwai wani mota da wani ya zo ya siya a hannuna da daɗewa kenan, around like 2019. Abinda zan samu akan motar nan in na siyar mishi a farashin da yake so, wallahi 10,000 ne. Amma ya matsa min, ya matsa min, a lambaran yana son motar, kuma da yana da hali da ya siya ta fiye da haka, saboda kawai dai a mishi hatsari ne 2 days ago, kuma yana buƙatar mota.
Yana buƙatar mota na.
Sai muka ja, muka ja, muka ja, da na ga fa kai babu yadda za a iya, kuma tun da dai ban yi asara ba, bari in siyar mishi. Wallahi tallahi, da na siyar wa mutumin nan da mota, a lokacin ina ganin shine ma na fara samun first million 1 a kasuwanci ɗaya. Da na siyar mishi da mota, few months later, kamar wata 4, sai Allah ya yi aka ba shi appointment. Sai tuno wancan abin da na mishi.
wannan
Sai ya dawo. Da ya dawo sai ya ce mun yana buƙatar motoci biyu, ɗaya na aiki, ɗaya na gida. Sai ya tambaye ni nawa ne motar. Sai na gaya mishi miliyan kaza. Ya ce mun nawa na samu. Na ce mishi abinda na samu akan motan 300,000. Sai ya ce mun to shikenan. Da kawai ya tura kuɗi, sai na ga ah, akwai ƙarin miliyan 1 a sama. Sai ce mishi ba ranka da kayi mistake.
Wajen tura.
Sai ce min ba mistake yayi ba, da gangan ya tura, saboda lokacin da yake buƙata na duba cewa mutunci ita ce komai, kuma na ba shi motar nan.
Ka taimake.
Kaga a lokacin na fara sai da mota har na samu miliyan 1. Kaga kamanta fa motoci biyu zai siya. Da ya tashi siyan ɗayan kuma, still same abu ya mun. Kuma wancan mutumin da Allah ya ɗaukaka shi, duka abokan shi kaga yanzu sun zama manyan mutane ne. Da inda ya shiga, a na san wane kaza, sai ya kira ni, wannan na buƙatar mota. Ko ba sa so sai ya sa su dole sun saya. A hannun wancan ma a samu wani miliyan 1. In wannan ma zai ce musu ni na yarda da shi, kakka damu, shi kai shi ne ma zai tsara musu, ni kawai mota zan kawo musu. Haka haka ya dinga haɗa ni da abokan shi har ya zo na samu da kaina na siya mota na guda ɗaya na kaina, wani Peugeot 307. Kai, ta kusan kashe ni, amma automatic shi na sha wahala, amma kuma da hakan da hakan da hakan
Aka da gita da zawa da ya Allah ya sa aka
So kaga a lokacin da na ce ba zan siyar mishi da motan ba, zan siyar ma wani, Da na yi losing wannan opportunity da kuma kuɗaɗen da na samu.
Da kayi losing ɗin. Da ka
So in kana kasuwanci, ka dinga hangen nesa, kar ka ga yanzu kawai, ka ga na gaba. Wannan Akwai alamun zan samu abu a wajen shi nan. Kai, ko babu alamu, ka yi, saboda baka san gobe ba, baka san wanda Allah zai ɗaukaka gobe ba.
Ka yi ka sauƙaƙa Na, wannan Wannan gaskiya.
So abin kenan. An kuma in kana kasuwanci, ko baka ganin gurbin abin da kake, ko baka ganin result, kar ka ce za ka Ai haƙuri, ka jajirce, ka riƙe kasuwancin nan.
Ka yi haƙuri. Ƙarfi na.
Wallahi tallahi, a haka, a hankali, a hankali, a hankali, wata rana Wallahi sai dai ka dinga bada labari yadda nake bada, yadda nake bayarwa yanzu, in ce ai na yi abu kaza, na yi abu kaza, na yi abu kaza.
Za ka kai. Na, to wannan shine gaskiyar magana wanda ko malami mai karantarwa iya abin da zai gaya muku kenan. So ba ni da sharhi, ba ni da wata magana akan wannan bayani na sarkin mota. Kuma dan wannan dama manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa abu, wato bayani kaɗan mai amfani ya fi yawan shi. So wannan shine abin da nake gaya muku. Kuma sannan abin da za mu ƙara rufewa da shi, akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi da yake magana duk mutumin da Allah subhanahu wataala ya yi masa abu uku a duniya, to ya gama masa. Shine a baka mace mumina salaha, sannan a baka gurin zama mayalwaci, sannan a baka abun hawa. To maganar da na ɗauko wadda ya yi a baya, sarkin mota ya ce duk yadda zamani ya canza, ana buƙatar mota, ko da ita za ta tuka kanta. Wannan shi ne na ƙara kawo muku domin mu rufe wannan shirin da shi. So ban sani ba ko a cikin minti 1 akwai abin da sarki zai faɗa ko kuma babu wani abu da zai faɗa mu karkar shirin gaba ɗaya.
Ina ganin kaman shine komai. Kawai dai matasan da suke kallon mu, ku jajirce. Kasuwanci ba ita ce ba harkan aikin gwamnati yanzu babu ma wajen ɗaukan mutum. In ka ce za ka dogara da aikin gwamnati, ba za ta yi ba. Duk abin da kake, a ko ina kake, kai kasuwanci, ko mun kankantar shi, Allah zai sa mishi albarka. Kuma insha Allah kai ma wata rana za ka zama sarkin abin da kake yi.
To masha Allah.
Muna godiya.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Sai mun naɗa sarkin kamera.
Sai za a
Kamera.
Masu kallon mu, sauraron mu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan a gudunmawa da aka bamu. Kuma insha Allah muna nan, duk wani abu in ya taso za mu riƙa ziyara insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Muna godiya dan akwai dan wani clip da ne haɗe da shi a online shekaran jiya ko jiya na cewa duk inda kake ka zo wajen sarkin mota akwai ko 40% ne ko ne wanda ba tallan masa ba, ba
Ni zai yi ma kaina tallan to.